Allah ka karɓi shahadarsu. Kuma ga saƙo nan zuwa ga arnan Plateau, ga saƙo nan zuwa ga arnan Plateau da ƙungiyar CAN ta jihar Plateau da ƙungiyar CAN ta Najeriya gabaki ɗaya. Ni ke magana da bakina, ni Alƙali Abubakar Salihu Zaria. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan abun nan ya ƙara faruwa, akwai kiristoci a jihar Kaduna, akwai kiristoci a jihar Zamfara, akwai kiristoci a jihar Sokoto, akwai a Katsina, akwai a Kebbi, akwai a Gombe, akwai a Yobe, akwai a Damaturu. Wallahi tallahi kuma akwai tituna. Mu ma za mu tara hanya, domin ba fuka da iya kwanciya ba. Ba wani wanda muke jin tsoro, ba wanda muke jin tsoro. In ma a ɗauki mataki, in ma mu ɗauki mataki da hannunmu, domin rai bai fi rai ba. Kuma wallahi sai an biya diyyar waɗannan mutanen, sai an biya, sai an biya diyyar rayukansu. Iskancin da ake mana ya kai makura. Sannan kuma muna tuhumar shugabanninmu, muna tuhumar ku. Ba mu ga amfanin 'yan majalisunmu ba, wallahi ni ban ga amfaninsu ba. 'Yan iska, mutanen banza, mutanen wofi. Ku zauna kuna shan AC, ba ku damu da rayukan al'umma ku ba. Ga ranar tsakin kuka, Nasiru Ahmad El-Rufai, Allah ya maka albarka. Shi yasa aka ce kada Allah ya kawo ranar yabo, kar Allah ya kawo ranar yabo. Ina muku rantsuwa da Allah, da a jihar tsakin kuka aka yi wannan abin, a ce a gwamnatin Nasiru El-Rufai aka yi wannan abin, wallahi tallahi da sun raina wayansu. Naka sai naka, wai maruru ya ji matsan safe ya ce naka sai naka. Ku dinga tare bayin Allah kuna kashe su babu gaira babu dalili. Kuma wai a ce a yi shiru, wanda ya ce a yi shiru Allah ya tsine masa albarka, wanda bai ce amun ba shi ma Allah ya tsine masa. A dinga kashe bayin Allah ba gaira babu dalili. Mu nan a kashe mu da makami, su kuma can a tare bayin Allah haka kawai. Mutanen nan ma ba ma 'yan arewacin Najeriya ba ne, hanya ce kawai ta biyo da su. Wallahi 'yan uwa, da kun ga bidiyo a yanka mutum, a dinga kwankwatsa kansa akan titi. Hello, Mr. President. Hello, Mr. Ya sunan gwamnan Jos? Lalong, you should mind yourself fa. Wallahi ku shiga taitayinku. Ku shiga taitayinku. We are Nigerian indigene, 'yan ƙasa ne mu. Muna da 'yanci. Sun kashe mana Janar Alkali. Sun kashe mana sarakunan Fulani. Banda ɗaiɗaikun bayin Allah da suke kashewa. Ku zo ku tara mota, motar nan kuma ta gwamnati ce. Ku fito da mutane ku yanka, ku dinga kwankwatsa naman su. Minista Pantami, muna so mu ji jawabi. Muna so mu ji jawabi daga bakinka. A gwamnatin Jonathan an kashe mutane, in kafiri ne shugaban ƙasa an kashe mutane, to dan musulmi na shugabanci an kashe mutane ba za a yi magana ba? Allah ya aiko mana Buhari ne? Akwai wahayi ne da Allah ya ce sai mun bi shi? Wallahi ba za mu yadda ba. Wallahi ba za mu amince ba. Wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu amince ba. Dole gwamnati ta ɗauki mataki. Dole gwamnati ta ɗauki mataki. An bi bayin Allah har masallacin Idi, a Rukuba, a Rukuba. An kashe na kashewa, an yanka naman musulmi, an kasa a cikin faranti, an hura wuta, an gasa, an ci. Ba ɗauki mataki ba. Sai idan an kashe kafiri ɗaya a gidan giya, a kashe kafiri, a yi ta ta'aziyya a jaridar Daily Trust, Weekly Trust, ThisDay. Mu rayukanmu ne a banza. Wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ba kuma za mu yadda ba. Ba za mu yadda ba. Amma kuma duk da haka muna da ɗa'a. Muna da shugabanci addinin Musulunci. Muna jiran abin da shugabanninmu na addini za su faɗi. Amma ba za mu yadda ba. Ba za mu yadda ba. Kisan jama'an ya yi yawa. Suna da'awar cewa jihar Plateau jihar su ce ta Kiristoci. Ƙarya ne. Ƙarya ne. A zo a yi census, a ƙidaya a gani. Su ake auren mata huɗu, musulmai ko arna? Ba ku ban ansa ba ku ba.
Wa ke tara 'ya'ya 50 a rayuwar shi ta duniya, musulmi ko kafiri?
Musulmi.
Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi tallahi ba za mu yadda ba. Dole a ɗauki mataki. Dole a ɗau mataki. Wallahi tallahi in an ƙi mu ma za mu ɗauki mataki a jihohinmu. Wallahi. Duk wani arne ya shirya zai bar duniya in ba ɗauki mataki kan mutanenmu da aka kashe ba. Wallahi tallahi sai mun rama. Kuma ku sani cewa duk kafiri ɗaya, a duk musulmi ɗaya yana daidai da arna 100 ne. Wallahi tallahi. Duk musulmi ɗaya yana daidai da ran arne 100. 100. Ita ce magana ta gaskiya, domin rai bai fi rai ba. Rai bai fi rai ba. Ko a ɗauki mataki ko kuma a ga abin da ba a so. Abin da muka faɗi daidai Allah ya haɗa mu cikin lada, kuri Allah shi yafe mana. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.